Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni a janye 'yan sanda daga gadin manyan mutane a mayar da su bakin aiki domin ƙarfafa tsaro. Ya bayar da wannan umarni ne bayan ganawar da ya yi da shugabannin tsaro a yammacin Lahadi, tare da umartar da a ɗauki sabbin 'yan sanda guda 30,000 sakamakon yawaitar sace-sacen mutane a faɗin ƙasar. Idan muka je daga nan kuma, gwamnatin Bauchi ta sanar da rufe dukkanin makarantun firamare, sakandare da manyan makarantu na gwamnati da ma masu zaman kansu. Matakin ya fito ne bayan tattaunawa kan tsaro domin kare rayukan ɗalibai da kuma malamai. Hakan kuma gwamnatin Kebbi ma ta bi sahu, ta rufe dukkanin makarantunta na gwamnati da ma masu zaman kansu. A ƙetare kuma, shugaban rundunar sojin Sudan Janar Abdul Fattah al-Burhan ya soki daftarin yarjejeniya da Amurka da sauran masu shiga tsakani suka gabatar don kawo ƙarshen yaƙin ƙasar. Yana kiran shi mafi muni tun da farko. A cikin wani bidiyo da Burhan ya ce shirin tsagaita wutar zai daƙile ayyukan sojin ƙasar tare da baiwa mayaƙan RSF damar ci gaba da mamaye yankunan da suke riƙe da su. A nan kuma, fitaccen jarumin Bollywood Dharmendra, wanda aka fi sani da Dharam, ya rasu a Mumbai yana da shekaru 89. Prime Ministan ƙasar wato Narendra Modi ya mika ta'aziyya ga iyalansa, yana kiran rasuwar nasa a matsayin ƙarshen wani zamani a sinimar India. Idan muka je daga wasanni kuma, kocin Chelsea Enzo Maresca na neman ɗan wasan Nottingham Forest Murillo domin ƙara ƙarfin tsaron ƙungiyarsa, sai dai rahotanni na nuna cewa ɗan wasan na Brazil na kuma nazarin tayin da ke fitowa daga Arsenal da kuma Barcelona. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News Africa.